الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 18 ga wata. Haka ne, yau 18 ga wata ko? 18 ga watan biyar, shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 18 ne shi ma ɗayan? Na 18 ga watan bakwai, shekara ta 2003 miladiyya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. A wancan lokaci, idan ba ku manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta 22 a cikin Suratul Mu'minun. Yau kuma za mu tashi farkon sura, farkon biyu a cikin ita surar. Na ji kuna saɓani, wani ya ce 18, wani ya ce 19. Ma'ana 19 ga watan Arabiya?
Ko a Saudiya 18 suka
To kuje, kuje, ni dai 18 na ɗauki, in ma an yi saɓani na ɗauki 18. Malice sun mashara'a ta'ala yubayyinu ma'anar imani kama allamahu rusulu umamahum. A abin da zai biyo baya, Ubangiji ta'ala ya ci gaba da yin bayanin hakikanin menene imani, kamar yadda manzanni suka sanar da shi ga mutanensu. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Ubangiji ce walaqad arsalna Nuhan, hakika mun turo da annabi Nuhu alaihi salam, ila qaumihi, ya zuwa ga mutanensa, domin ya faɗakar da su, ya kiraye su, ya ɗora su akan tauhidi. Faqala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha, ku bautata ma Allah. Abin nufi ati'uhu wa wahiduhu, ku yi masa da'a. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah din. A wata ƙira'a malakum min ilahin ghairi, a ƙira'ar Aliyu bin Hamza al-Kisa'i, al-Imam al-Kisa'i yana karanta shi haka, ma'ana ba ku da wani abin bauta sai Allah shi kadai. Afala tattaqun, shin ba za ku faɗa ku ba, ba za ku tsoraci Allah ba? Takhafuna uqubatahu bi ibadatikum ghaira.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم، يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Faqala al-mala'u, al-mala'u su ne ashraful qaum, wato manya daga cikin mutane, manya ta fuskar shugabanci ko manya ta fuskar kuɗi ko manya ta fuskar yawan mabiya. Mala'u daga cikin mutanensa, Allah mutanensa sai suka ce ma haza illa basharun mislukum, ai wannan ba kowa ba ne face mutum dan uwanku. Suke faɗa wa mabiyansu domin su kore su ga barin biyayya ga annabi Nuhu alaihi salam ko bin addinin da ya zo da shi. Ba kowa ba ne face mutum ne dan uwanku, yuridu an yatafaddala alaikum, kadai yana so ya samu fifiko ne akan ku, bi an yakuna matbu'an wa antum atba'uhu, ta yadda zai zama abin bi ko kuma kuna bin sa. Ma'ana neman shugabanci yake. Ba gaskiya ba ne ba cewa shi manzo ne, ba gaskiya ba ne cewa an masa wahayi, ko yi ku daina abin da kuke yi ku ba abin da ya zo da shi. Wannan ba gaskiya ba ne ba, kawai wani mutum ne mai son shugabanci. Walau sha Allah, inda Allah ya so ne ya kira ku zuwa ku bautata masa, Allah ya uba da gairuhu, kuma kar a bautata wani sai shi, la anzala mala'ikatan, da ya saukar da mala'iku, bizalika, da hakan, la basharan, ba wai ya turo dan adam ba. Wato sai yanzu hujjar su Ta rashin biyayya ga Annabi Nuhu alaihi salam, dan me yasa ya zama mutum? Inda mala'ika ne da sun bi shi. Sai suka ce ma sami ina bi haza, mu mu taba jin irin wannan abun ba, allazi da'a ilaihi Nuhun, irin abin da Annabi Nuhu ya kiran mutane zuwa gare shi min tauhidi na Allah, na kadaita Allah shi kadai. Ba mu taba jin wannan ba fi aba'in al-awwalin, a cikin ubanninmu na farko, iyayenmu da kakanninmu, ba mu taba jin an turo musu manzo ba, kuma ma in an turo din wai a turo dan adam. In huwa illa rajulun bihi jinna. In huwa, shi ɗin nan ba kowa ba ne, illa rajulun, face mutum ne kawai namiji, bihi jinna, kuma akwai motsuwa tare da shi, domin lafazin jinna yana nufin hauka ko taɓuwa kenan, kamar yadda lafazin jinna din wani lokacin yana nufin wato aljan, kamar yadda Allah ya ce minal jinnati wan nas, daga cikin aljanu da mutane. Domin shi asalin kalmar janna, wanda sinadarin ta jimin da na da kuma na, janana, ma'ana sai aka yi idgamun nun fi nun ya zama janna. Asalinta ma'anarta tana kaiwa ne ta komo akan ɓoyuwa ko fakuwa, wanda aljanu an kira su da suna aljinnu dan saboda fakuwarsu mutane ba sa ganin su da ido. Ina fata an fahimta. Sannan kuma daga nan aka sami aljunnatu, garkuwa, domin takan zanto kariya ga wanda ya riƙe ta, ta yadda in harbo mashi ba zai same shi ba. Daga nan aka sami aljannatu kuma, wuri mai lambuna, wuri mai kayan marmarin da idan ka shiga ka iya ɓuya a ciki. Suka ce in huwa illa rajulun bihi jinna, ba kowa ba ne face mutumin da akwai taɓuwa tare da shi. Fatarabbasu bihi, ku dan yi masa jinkiri kaɗan, hatta hiyin, har ya zuwa wani lokaci. Ma'ana a nan gurin kaga abin da suka tuhumce shi da shi abu ne guda biyu. Abu na farko, mutum ne mai son girma. Abu na biyu kuma, mutum ne mahaukaci. To kaga a nan gurin a cikin zargin da suka yi masa akwai tufka da warwara. Dan mahaukaci ba ruwan shi da kowa, ballantana ya nemi shugabanci. Ban tsammanin a zaɓen da muka yi a Najeriya kwana-kwanan nan a 'yan watannin da suka wuce an samu wata mazaɓa da mahaukaci ya tsaya don a zaɓe shi ko don ya shugabanci mutane, dan shi ba ruwan shi da kowa, har ka gabansa kawai yake. To kaga tufka da warwarar da ke cikin tuhumar da suka yi masa, wannan sai ya nuna cewa wato tuhumar ta ƙarya ce. Kuma hadda wata barazana, fatarabbasu bihi, ku dan yi masa jinkiri kaɗan, hatta hiyin, ya zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci, za ku ga da'awar ta zo ta wuce. Ma'ana dama haka taɓaɓɓe yake, yau ya fara abu wata rana kuma ya daina. To abin da suka ce kenan. Annabi Nuhu sai ce me?
قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Qala, sai annabi Nuhu ya ce rabbi, ya Ubangiji na, unsurni bima kadzabun, ka taimake ni a sanadiyyar ƙaryata ni da suka yi. Me yasa ya ce ka taimake ni? Saboda in dai har aka ƙaryata manzo, to akwai tsammanin a iya cewa a farmashi, a kore shi daga gari, ko a farma waɗanda suka yi imani da su. Don haka yana buƙatar taimako da agaji. Da haka da ya fahimci haka a cikin zancensu sai ce rabbi, ya Ubangiji, unsurni, ka taimake ni, bima kazzabun, a sanadin ƙaryata da suka yi. Ai bi sababi takdhibihim iyaya bi an tuhlikahum, a sanadiyyar ƙaryata ni ya Allah taimake ni mana ta hanyar hallaka su, ta hanyar hallakar da su. A wani wurin ce rabbi inni maghlubun fantasir, ya Ubangiji ni fa an fi ƙarfi na, dan haka ka kawo agajinka, ka kawo tanyo daga gare ka. Qala ta'ala mujiban du'a'ahu, sai Allah ya ce yana mai ansa addu'ar annabi Nuhu, fa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam, anisna'il fulka bi a'yunina, anisna'il fulka, je ka kera jirgin ruwa, bi a'yunina, ƙarƙashin kulawar mu, ai bi mar'an minna wa hifzina, ƙarƙashin ganin mu da kulawar mu za ka yi jirgin ruwan.
Wa wahayina, kuma da umarninmu. Dukkan katakon da zaka ɗora kan ɗan uwansa ka sa kusa zan ta riƙe su da juna, da umarninmu ne zaka yi. Mu ne za mu baka hazaka da zalaka da kimiyyar da zaka kera jirgin ruwa ba tare da ka koya a wurin wani ba. Babu wani malami da ya karantar da kai, wahayi ne na Allah zai koyar da kai yadda zaka yi al'amarin. Idan ka kera jirgin ruwan ka kammala, fa iza jaa amruna, idan al'amarin mu ya zo na musu azaba, wa fara tannuru, kaga wato tanda wadda ake wato ainihin abin da toya waina da ita ta furzar da ruwa. Idan aka ce fara, wato ta furzar da ruwa kenan, kamar tafuru kenan. To idan kaga haka, wato wannan ita ce alama da aka sanya wa Annabi Nuhu alaihi salam shi da mutanensa, cewa daga lokacin da suka ga mai toya waina tana toya waina, kuma kawai sai aka ga ruwa yana tsurowa daga cikin tandarta, wanda ba a saba ganin haka ba tunda tandar na kan wuta. Idan har kun ga haka, to alama ta zo ta cewa azaba da tafi kenan. Ku tunda kun fahimci haka, an sa muku wannan alamar, kun gane, sai ku tattare naku naku kenan. Da haka fasluk fiha, a wannan lokacin sai ka riƙa fiha a cikin jirgin ruwa din. Wannan ya nuna alfulku mu'annas, tunda an ce fiha ba a ce fihi ba. Lafazin usluk ma'ana khudh, salaka yasluku, akan ce kuma aslaka yusliku. To amma larabcin Alqur'ani ya fi amfani da salaka din. Kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min al musallin, min al musallin. Ha kuma nan gurin fasluk fiha, ka riƙa fiha a cikin jirgin ruwan kowace irin halitta. Me za ka riƙa? Zaujaini sunain, dangi iri biyu, mace da namiji, cikin tumaki, cikin awaki, cikin shanu, cikin raƙuma, dawaki, alfadarai, jakai, tsuntsaye da komai da komai. Min kullin, daga kowane irin abu, zaujaini ithnain, wato dangi guda biyu. A wata kira'ar min kulli zaujaini, daga kowane biyu, ko min kullin, daga kowanne zaujaini, ko an ce ma'ana tana koma zuwa ga ɗaya. Ka riƙi iri biyu, mace da namiji. Wa ahlaka, sannan ka riƙi iyalinka, domin lafazin ahlaka a nan ma'atufun ala usluk, da aka ce fasluk fiha min kullin zawjayn ithnain, haka kuma fasluk ahlaka kenan. Haka ka riƙi iyalanka ka sa su a cikin wannan jirgin ruwa. Illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai fa wanda kalmar azaba ta riga akan su cewa Allah zai halakar da su. To a nan gurin malamai suke tattauna, shin kowane dangin halitta Annabi Nuhu ya ɗauka ko mafi shahara? Waɗansu daga cikin malamai suka ce mafi shaharan halitta ya ɗauka, waɗanda ido ke saurin gani, mutane da dabbobi waɗanda ake ganin su da kuma tsuntsaye. Amma irin su ƙuda, irin su kiyashi, irin su sauro, irin su kwarkwata, kuɗin cizo, bai ɗauke su ba, domin su wannan sun haifu ne daga ƙasa ko daga taɓo ko daga laka ko daga dukkan wani wuri mai datti sai ya haifar da su. Haka waɗansu malamai suka faɗa, amma ba nasi ne ce haka ba. Mu dai mukan ɗauki kullu a matsayin kulliya ce, har sai mun samu wani abin da ya zo ya yi taksisinta kafin a ce banda kaza, banda kaza. Don haka za mu ɗauka Annabi Nuhu ya ɗauki komai, halittun da muke gani da wanda ba ma gani, halittun fako da na cikin ruwa, halittun da muka riga muka sani a yau da wanda har yanzu dan adam binciken shi bai kai ya san su ba. Dan Allah ce fasluk fiha min kullin. Ba za mu zo mu yi togaciya mu ce banda kaza, banda kaza, banda kuɗin cizo, banda sauro, banda kuda ba. Min kullin Allah ce zawjayn ithnain wa ahlak, aka ka sanya iyalinka su ma su zauna cikin jirgin ruwan, illa man sabaqa alaihi alqawl minhum, sai wanda kalmar azaba ta riga a kansu. To wannan al'amari abu ne mai ban mamaki. Akwai tsammanin Annabi Nuhu na iya cewa, ya Ubangiji, gaba ɗaya za a halakar da su kenan, ba wanda zai ragowa. Kafin ya ce hakan, tunda Allah ya san ya iya cewa din, sai ce wala tukhatibni fil ladina zalamu, kar ka ce mun komai game da waɗanda suka zalunci kawunan su, kar ka ce komai, kar ka nema musu ceto, kar ka nemi rangwame. Shi fa ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajran kafara. Shi ya ce rabbin surni bima kazzabun. Shi ya ce rabbi inni maghlubun fantasir. Amma tare da haka idan azabar ta zo sai ya tausaya.
Dan kar wannan tausayin ya kama sai Allah ce wala tukhatibni fil ladina zalamu, kar tausayi ya kama ka in kaga ana musu azaba, kar kai mun magana game da waɗanda suka zalunci kawunan su ta hanyar kafirci, innahum maghraqun, gaba ɗayan su za a dalmiyar da su ne a cikin ruwa, ba wanda zai ragowa in dai kalmar az-zulmi ta tabbata a kansa, wanda shine kafirci.